شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata ko? Talata 24 da biyar ga watan Ramadan. Alan hura fara zare ido, na mai da mu baya ko? 25 ga watan Ramadan, shekara 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara na 2025 kuma har yanzu miladiya, a wannan masallacin Masjid Himmat don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 149. A yau bi iznillah za mu tashi kan na 150 daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci wajen karanta ayoyin da za mu karanta da kuma fassara su daidai. Allah ta'ala ce innal ladina yakfuruna.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Ubangiji ta'ala ce innal ladhina yakfuruna billahi, lalle waɗannan da suke kafurcewa Allah Maɗaukakin sarki, wa rusulihi, kuma suke kafurcewa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma kullum so suke yi su raba tsakanin Allah da manzanninsa wajen kore wasu annabawan Allah ɗin ko korewa wasu annabta, wato ba tare da dalili ba, su ce ba annabawan Allah ba ne ba, su ki imani da su. Bugu da ƙari, wa yaquluna, zaka ji suna cewa nu'minu bi ba'din, mun yi imani da sashin wasu annabawan, wa nakfuru bi ba'd, mun kafirce wa wasu, wa yuriduna, so suke kullum an yattakizu baina zalika sabila, su riki hanya a tsakatsaki, ma'ana ba sa nan ba sa nan, ba su yi imani wato da annabawa gaba ɗaya ba, sannan kuma ba su kafirce gaba ɗaya ba. To irin wannan sifa na tsayuwa tsakatsaki a irin wannan hali a babin imani munafunci ne, kafurci ne. Da haka sashin imani baya wadatarwa sai an yi gaba ɗaya. Shi imani kamar yadda Allah ta'ala ya ce in za a yi shi a yi shi gaba ɗaya, a sannan yake amfanan mutum. Amma sanda mutum ya yi imani da wani ɓangare wanda kuma an ce a yi imani da gaba ɗaya, to fa wannan imani da ɓangaren ba zai amfani mutum ba, ba zai tasiri ba. Wannan aya mai girma tana magana da ainihin waɗanda suke kafurcewa manzannin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin Yahudu da Nasara, inda suka kasance suna rarrabe tsakanin annabawan, sukan yi imani da wasu su kafurcewa wasu. Yahudu tsinannun Allah ɗin nan sun yi imani da annabawa wasu, Sun yadda da ainihin dukkan annabawa sai guda biyu. Yahudawa sun yadda da dukkan annabawa da suka zo in banda annabawa guda biyu. Ba su yadda da Annabi Isa alaihi salam ba, ba su kuma yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da haka imaninsa dukkan sauran annabawan ba zai amfane su ba, kuma bai amfane su ba, don dole su haɗa gaba ɗaya. Nasara sun yi imani da dukkan annabawa har Annabi Isa nasu ɗin in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ana buga mana misali da na kusa kusa ɗin nan kenan. Sai zama na su ma ware manzon Allah da suka yi a wajen ƙin yin imani da shi, sai ya rusa imaninsu da sauran gaba ɗaya. Don macin ka'ida imani da manzanni, wannan rukunin sai mutum ya yarda da manzannin gaba ɗayansu jumlatan wa tafsila. Da haka imani da wani ɓangare, kafurce wani ɓangare, wannan ba imanin bai da amfani. Haka Nasara, ma'ana Kiristoci kenan, sun yi imani da Annabi Isa amma sun kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan sai ya zama bare amfane su ba, bare musu tasiri ba. Da haka akwai wata kabila da ake kiranta Samira, wanda su kuma al'umma ne na Annabi Yusha'u, sun wato wanda ya yi kalifanci, wanda ya zo bayan Annabi Musa kenan ko. To su ma sun imani da wasu annabawan, sun kafurcewa wasu. Majusawa kansu, wanda sun an ce su ma akwai wasu annabawan da suka yadda da su a nasu tunani, akwai kuma waɗanda ba su yadda da su ba. Duka Allah ta'ala sai ya tattara da waɗanda suka yi imani da wasu na kusa da na nesa, suka kafurcewa wasu gaba ɗaya, Allah ya ce kafurai sunansu. Don shi ka'ida imani yana wato da manzanni daga cikin rukunin imani guda shida. In kai imani da wani ka kafurcewa wani, wannan imanin bai zai yi ba. Misali, imani da Allah ko da manzonsa ɗaya kenan, imani da ran tashin kiyama, imani da ainihin mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah gaba ɗayansu dole kai imani da su jumlatan wa tafsilan. In kai imani da wani ɓangare ka kafurce wani ɓangare, wannan bai zai amfani ba. Haka imani da manzannin Allah, dole kai imani da su gaba ɗaya. Imani da wasu, rashin imani da wasu, wannan ba zai wato zai rusa imanin gaba ɗaya. Haka imani da littafan Allah, sannan imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Ma'ana a ɓangaren imani so ake yi gaba ɗaya imani ya zama a jumlace, imani ya zama a haɗe gaba ɗaya a imani da su. Mafhum? Da haka Ubangiji ta'ala ce wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, suna son su raba tsakanin Allah da manzanninsa wajen kore wasu annabawan ko kin yin imani da su. Allah ta'ala ce waɗannan mutane wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, so suke su riƙi wata hanya, wata mashiga a nan tsaka-tsaki. To ba wata hanya da za su bi, babu wata buɗaɗɗiyar hanya, a rufe take. Inda ma sun yi imanin gaba ɗaya sai su ga hanyar a buɗe. Wannan yana nuna mana mutum ya kula imaninsa yana iya samun matsala a inda duk ya kafurce wani ɓangaren rukunin imani. Rukunin imani kamar da muka faɗa guda shida nan, dole ka yi imani da su gaba ɗaya. Ukun nan, gefen littafai, gefen manzanni, gefen mala'iku, dole gaba ɗaya ka yi imani da su gaba ɗaya. Kafurcewa wani ɓangaren ya rusa sauran gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa Yahudawa, kul man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. A gaba Allah ya ce man kana aduwan lillahi wa mala'ikati wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Yahudawa duk sun yadda da sauran annabawan, amma suka ce su ba su yadda da wato ainihin Jibril ba. Dalilin su, Jibril shi ke kawo azaba, Jibril shi ke zuwa da kaza, shi ke zuwa da kaza, ba su yadda da shi ba. Da haka Allah ta'ala ce to duk wanda ya zama makiyin Jibrilu kamar yadda suka bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle Allah ma makiyinsa ne. To kaga wanda Allah ya zama makiyinsa, ina maganar imani tare da shi? Ba maganar imani a tattare da shi. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya ce ulaika humul kafirun.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ta'ala sai ba da labari dangane da waɗanda suke imani da wani ɓangare na annabawa su kafirce wani ɓangare. Allah ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan, waɗannan da ake bayanin su Ma'ana waɗancan da aka yi muku bayanin su masu imani da wasu annabawan su kafurcewa wasu, humul kafiruna haqqa, su ne kafurai na gaske tatattu, ba imani tare da su, babu kusancin imani a tare da su. Shine wato su kafurai ne tatattun kafurai, haka Allah ya ce subhanahu wata'ala. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, Allah ya ce mun tattala wa kafurai azaba na kaskanci, azaban wulakanci. To kaga sakamakon su kenan, makoman su kenan, wanda yake nuna mana wato kasancewarsu sun kafirce wani ɓangare na annabawa, kasancewarsu sun ƙi imani da wasu daga cikin annabawan Allah. To waɗanda suka yi imani da sun da aikin da suka yi din, duk wannan bai da tasiri, ba zai amfane su ba. Kafurai sunansu a ran tashin kiyama ba zai cece su ba, ba zai tsiratar da su ba, wuta ce makomansu, azaba ce na wulakanci da kaskanci ita ke jiran su, ita Allah ya tattala musu ya tanada musu, kamar da Allah ta'ala ya faɗi. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun tanada wa kafurai wato azaban kaskanci, a kaskance suke, a wulakance suke. Tun a duniya suna da wulakanci, suna da kaskanci, haka kuma gobe kiyama suna da wulakanci, suna da kaskanci. Allah ta'ala ce duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifukum wal maskanatu, a can Bakara wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sai aka ainihin buga musu kaskanci da wulakanci, sai suka ainihin kuma dawo da fushin Allah. Ma'ana ga kaskanci ga wulakanci a duniya, sannan ga fushin Allah. Duk wanda ko fushin Allah ya hau kansa, kiyama azaban ce makomansa. Mun fahimta? A Imrana, Ali Imran yake wa duribat alaihim zillatu aina ma tuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Nan ma Allah ce ba'u bi ghadabin min Allah, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bi ghairi al-haqq, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ce nan ma an buga musu kaskanci da wulakanci a ina? A duniya. Sannan kuma zaka ga duk inda suke daga cikin kaskanci da wulakanci, duk inda suke sai da wato hablin minallahi wa hablin minan nas. Ko har yanzu bala'in da ke bin su kenan. Abin nan, su Yahudu tun wancan zamani, tun lokacin Annabi Musa ma tukunna, da Allah ta'ala ya jefa su ya tarwatsa su, suka zama ya jefa su cikin ɗimuwa. Bayan sun ce wa Annabi Musa, ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Sun ki wa Annabi Musa da'a, suka butulce masa. Ko Allah ta'ala ya ce bar su yatihuna fil ardi, za su yi ta ɗimocewa a cikin ƙasa tsawon shekara 40. To wannan ɗimuwan bayan sun fito nan ma aka ce ga yadda za su shiga Baitul Maqdis, suka saɓi Allah, dangin saƙo-saƙo da suka yi ta yi ɗin nan sai ya ja musu maskana, illa bi hablin minallahi wa hablin minan nasi. Duk inda suke kusan baƙi ne, kusan ƴan kama wuri zauna ne, kusan ƴan babakere ne. Sai zamana tun a lokacin duk inda suke kamar ana kyaman su, abun kora ne, sai dai in sun raɓuke da wasu. Shi yasa ke ganin Yahudawa ƙarfin su Amerika ne, ko Amerika ne take ainihin goye da su, ita ce gatan su, ba ta yadda a taɓa su, ita ce mai tare musu faɗa, ita ce mai musu komai tun a da. To haka suke, suna ƙarƙashin wasu ne, kuma ga su duk duniya ba wanda ya kai su ilimi na ƙere-ƙere da kawo da sanin abubuwa na ci gaba. Da haka Amerika sai ta maida su kamar bayinta, suna mata bauta, ita kuma tana ba su kariya. Haka abun yake a cikin a ɓoye, amma a zahiri sai kaga kamar su ne suna zaman kansu, suna kaza suna kaza. Amma lalle a baɗini Amerika tana cin gajiya a ƙarƙashin su, sannan kuma tana ba su kariya. Shine bi hablin minallahi wa hablin minan nas kenan. Kullum su suna ƙarƙashin kariyan wasu ne, ko dai a daɗin ya zama sun zo sun fake da alkawari na musulunci, sai su yi alkawari da musulmai sai su makale, bara a taɓa su ba, suna ƙarƙashin wato huduna, mun fahimta, ta amini na musulmai, suna zaune sai su zauna lafiya. Ko kuma irin yanzu ɗin da suke jingine da asalin kafuran duniya ƴan uwansu, mun fahimta. To wannan kawai ai maskana ce, wulaƙanci ne, wato ainihin kaskanci ne. Kullum a ce ba ku da ainihin ƴancin kanku, ba ku da ƙarfin kanku, sai da wasu, sai da raɓukewa da wasu. To wannan shine maskana da Allah ya buga musu. Saboda me?
Saboda wannan kafircewa da suka yi wa Allah subhanahu wataala. Da haka in mutum yana so ya zama na ya rayu da izza, ya rayu da yanci, ya rayu da walwalan zuci, to lalle ya bi Allah madaukakin sarki, kada ya saba wa Allah madaukakin sarki. Yahudawa ba irin ni'ima da Allah bai musu ba, ba irin ni'ima, babu wata kabila da Allah ya mata ni'imomi daban-daban daban-daban, ya ba ta jagoranci da shugabanci tun tarihin duniya irin su Yahudu. Amma da suka zama butulai, to kaga yadda ƙarshen su yake kasancewa. Duk inda aka yi maganar su, aka yi maganar su, sai ka ji tsinuwa ya biyo ƙarshe. In aka ba da labarin su, aka ba da labarin kangaran su da taurin kansu da shegantakan su, sai ka ji tsinuwa ta biyo su. A haka sai suka zama tsinannu tun a duniya, haka kuma a lahira za su tashi cikin azaba kaskanci, azaban wulakanci. Yadda suka rayu a nan a wulakance, haka a lahira ma a wulakance za su tashi. Allah ka kare mu, ka tsare mu. Sai Allah ta'ala ce wallazina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, amma waɗanda kam suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah, walam yufarriqu baina ahdin minhum, ba su rabe wani cikin su ba, sun yi imanin su da annabawa imani gaba ɗaya, sun yi imani da mala'iku imani gaba ɗaya, sun yi imani da littafai imani gaba ɗaya. Wa suka haɗa wannan sifa? Musulmi. Mun fahimta, musulmi ne ya haɗa wannan sifa. To Allah ya ce ga matsayinsu. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa gaba ɗaya, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rabe wani cikin annabawan Allah sun ware sun ce banda shi a imanin su ba. Allah ya ce su kam ula'ika, kun ga waɗannan waɗancan wan masu imanin, sawfa yutihim ujurahum, da sannu Allah zai ba su ladan su cikakke na imanin su da Allah, da sannu Allah zai ba su ladan su cikakke na imanin su da manzannin Allah. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya zama mai gafara, Allah ya gafarta mana, rahiman, Allah ya zama mai jin kai, Allah ya mana jin kansa. Wato wannan shine al'ummar manzon Allah, musulmai kenan. A lokacin da Allah ta'ala ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah wa yaghfir liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha wallahu bima Allah ala kulli shay'in qadir. Da wannan ayan ta sauka, sahabbai duk suka shiga tashin hankali, suka ce tab, a ce ainihin ɗan ƙaramin abu da babba wanda kai koye ko bayyane duk kuma kankancinsa sai an ma hisabi a kai, aiki ya ɓace, wa zai iya irin wannan ɗawainiyan? Wasu har suka kama cewa gaskiya ba za su iya ba, ba za su iya kiyayewa ba, ba za su iya kiyaye dokan sirri da bayyane ba, a ce komai sai an yi wa mutum hisabi. Wato wannan ɗan irin cece ku ce sai ya yaɗu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam labari ya zo masa gafa irin abun da ya fara yaɗuwa cikin sahabbansa. Wasu sun ji wannan ayan da ta sauko, ayan ta musu nauyi, suna ga aiki da ayan zai musu wahala. Hankalin wasu sahabban ya tashi, wasu kuma sun fara cewa lalle ba za su iya ba. Annabi alaihi salatu wassalam nan take maza ya sa aka ainihin tara jama'a, ya musu kuma huɗuba, ya ja hankalinsu, ya ce kar ku ce ainihin sami'na wa ata wa asaina, bal ku ce sami'na wa atana. Duk abin da Allah ya ce ku ce sami'na wa atana, kar ku irin na Yahudawa, Allah ya ce ku ce mun ji amma ba za mu bi ba. Nan take bayan annabi ya yi huɗuba ya notar da su, sun dawo hayyacinsu, sai suka kama cewa sami'na wa atana, mun ji mun bi, sami'na wa atana. Sai wannan kalma ta sami'na wa atana ta yaɗu, ta kama sautin ta kaɗai kake ji cikin bakunan sahabbai. Nan take Allah ya saukar da wasu ayoyi guda biyu masu daraja, yana jinjina wa sahabban manzon Allah da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saɓanin sauran al'ummatai na annaba da suka gabata. Allah ya ce amanar rasulu, abun burgewa, manzo kansa ya yi imani da abun da Allah ya umarce shi, ya yi imani da Allah, ya yarda da umarnin Allah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, manzo ya yi imani da abun da Allah ya saukar mai daga ubangijinsa, abun da Allah ya saukar ma, abun da aka saukar masa daga ubangijinsa, ya yi imani da shi imani na gaba ɗaya. Wal mu'minun, haka su ma mu'minai sun yi imani, kullun amana billah, da annabin Da su mabiyan duk sun imani da Allah madaukakin sarki. Kullum amana billahi wa mala'ikatihi ko wa rusulihi, duk wa kutubihi wa rusuli, duk sun imani da Allah imani na gaba ɗaya, sun imani da littafan Allah imani na gaba ɗaya, ba su ware kowanne ba, sun imani da manzannin Allah imani na gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan, ba su ware wani ba, gaba ɗayansu. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, suka ce ba mu ware wani ba, sabanin Yahudu kenan ko, yu'minu bi ba'din wa yakfur bi ba'd. Sa'annan Allah ta'ala ce su mu'mine kan sun imani gaba ɗaya, imani na gaba ɗaya. La nufarriqu baina min rusuli. Wa qalu, me suka ce? Sami'na wa ata'na. Da Allah ya ce gashi, sai suka ce mun ji mun biya Allah. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah muna neman gafaranka, zuwa gare ka makoma yake. Mun yi kure a baya na ainihin soma wato ja da baya, Allah ka gafarta mana. Kuma Allah dama ya ce wa kana Allahu ghafuran anan mako rahima. Shi yasa a ƙarshe wato ainihin Allah ya nuna ya gafarta a ainihin sauran aya guda ɗayan. Mun fahimta? ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Suka yi wannan addu'a, Allah ya ce duk ya amsa. Duk in sun ce rabbana, Allah sai ce na amsa. Rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah ya ce na amsa. Wala aw akhtana, Allah ya ce na yafi. Wala tahmil alaina isran, Allah ya ce na yafi. Wala tuhammilna ma la taqata lana bi, Allah ya ce an bari, an ɗauke. Haka manzon Allah ya ce duk sanda aka yi addu'a sai Allah ya ce ya bari, ya yafe, ya bari, ya yafe. Ga wannan al'umma nawa? Annabi Muhammad. Me yasa aka samu wannan alkhairi da wannan daraja? Me yasa? Saboda samina wa atana. Me yasa? Saboda imani, imani mai gaba ɗaya, ba warewa. Amma su Yahudu anan sun ware, sun rabe, sun ture wasu. Da haka Allah yake nuna mana imanin muminai daban yake. Ula'ika sawfa yutihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Waɗannan da sannu Allah zai ba su ladan su cikakkiya. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai gafara sannan kuma mai jin kai ga ainihin wato bayinsa. Allah ka gafarta mana, Allah ka mana jin kai. Sai Allah ya ce ula'ika yas'aluka.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Ubangiji ta'ala ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ya Rasulallah, Yahudawa suna tambayanka wai ka saukar musu da littafi daga sama. Kamar yadda aka saukar da ainihin Attaura a jumlace, a dunkule, a rubuce, wai haka suke so Qur'ani shi ma ya sauko. Me yasa yake zuwa mufarraqan wa munajjaman? Me yasa yake zuwa daban-daban, kaɗan kaɗan? Me yasa Qur'anin bai zo a jumlace yadda aka kawo Annabi Musa Attaura a jumlace ba? Kaji wani irin kalan ƙalubale ko? Allah ta'ala ya ce ya Rasulallah, lallai ba kai ne farau ba a irin wannan tambaya na ainihin wauta, ba kai aka fara yi wa ba. Allah ce su Yahudu faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun ma tambayi Musa sama da wannan. Sun yi wa Annabi Musa tambaya, sun kalubalance shi ƙalubale sama da naka. Me suka ce wa Annabi Musa? Me suka nema Annabi Musa ya musu? Faqalu arina Allah jaharatan, cewa suka yi ba ka ce Allah ka ba, ka sa Allah naka ya fito mu gan shi kiri da muzu. Haka suka ce wa Annabi Musa. Fa afauna an zalika, Allah ya yafi haka ko? Allah ya yafi abin da aka yi afuwa akan wannan laifi, don laifi ne babba. Mafhum? Allah ya ce fa aka zadhum sa'iqatu bi zulmihim, da suka faɗi haka Allah ya sa tsawa ta kama su da wannan zaluncin da suka yi. Sun mattakazul ijla, nan ma wannan Allah ya yafi, don Allah ta'ala ya sake raya su ko? Wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan.
Fa akhadhatkum sa'iqatu. Sannan Allah ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum. Duka Allah ya musu wannan, kashe su aka yi. Bayan tsawon ta kashe su, Allah ya sake tada su. Wannan wata rama ce ko? Wata rama ce. Wato fa sun ga abubuwa daban-daban da ya kamata su yi imani. Shi yasa ba Yahude a yau, wato wanda bai san shi ba ne zai ga kamar wato shi mutum ne wanda yake abun dogara ko abun wato mu'amala da shi na kud da kud. Amma in ka san tarihinsa, lalle za ka guje shi, za ka yi nesa da shi, don halakekke ne, bala'i ne shi kansa, musamman kuma kusantarsa, don matsalarsa da sharrinsa da tunaninsa ya wuce duk yadda kake tunani. In ka ga irin gwagwarmaya da Annabi Musa ya sha da su, in ka ga irin laifukan da suka yi ta yi, Allah na yafewa, a kama su da laifi su tuba a saki, kamar za su ainihin koma hanya su sake komawa, amma wannan duk bai sa sun yi imani ba har ƙarshe. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce fa aka zatkum sa'iqatu bi zulmihim, tsawa ta kama su saboda zaluncin da suka yi na neman sai sun ga Allah kiri da muzu. Sannan bayan wannan da Allah ya tada su bayan sun mutu, bayan Allah ya tada su makon su yi imani, sun mattaka zul ijla, sannan suka sake riƙon ɗan maraƙi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan dalili ya zo musu. Wani dalili? Annabi Musa ya gudu daga Fir'auna da banu Isra'ilawa sun bar Misra. Fir'auna ya ji labari ya bi su da jama'ansa. Bayan ya tara tawaga mai girma, suna gani Fir'auna gashi ga Fir'auna ga kogi a gabansu. Allah ta'ala ya tsiratar da su ta hanyar kece wannan kogi suka tsallaka. Suna gani Allah ya dulmure Fir'auna a idonsu suna kallo. Ba aya bace wannan? Fir'auna da yake cewa Allah a cikin su tsaban wasu yadda suka tsoraci Fir'auna, da aka ce Fir'auna ya halaka ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba su yadda Fir'auna zai halaka ba, ba su yadda Fir'auna zai mutu ba. Shi yasa Allah ya fidda gawan Fir'auna don su tabbatar ya mutu. Kamar da ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya sa ruwa ya turo gawan Fir'auna waje, suka gan shi ya mutu. Ai aya ce wannan ko? Ya kamata a ce sun yi imani ko bai kamata ba? Amma suna barin wurin kaɗan an yada zango, Allah ya umarci Annabi Musa ya je ya gana da Allah. Bayan tafiyan Annabi Musa ya bar su da Harun, sai suka mance Allah da ya musu wannan ni'ima na kuɓutar da su daga Fir'auna, ya halaka Fir'auna suna kallo. Sai suka riki dan maraki suka ce wai shine Allah. Suka ce wa Annabi Harun haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya. Suka ce wa jama'ansu ta hanyar sharrin Samiri, suka ce wannan shine Allahn ku, shine Allah Musa. Mantawa yayi, Allah da yake so ya gana da shi gashi ya bar shi a nan, ya je yana ganawa da wani abu daban. Allah ya sauwaka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce summa takazul ijla min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Sannan da taurin kansu suka riki dan maraki a matsayin abun bauta bayan dalilai ya zo musu, bayan hujjoji sun zo musu na cewa dan maraki ba abun bauta ba ne ba, dan maraki ba Allah ba ne ba. Amma a hakan Allah ta'ala ce fa afauna an zalika, duka wannan sai muka musu afwa, muka tsallake wannan muka bar su. Bugu da ƙari wa ataina Musa sultanan mubina, mun ba wa Musa hujjoji daban-daban don Allah ya nuna mana banu Isra'ila ba irin hujjar da ba su gani ba da ya kamata su yi imani ba su yi imani ba. Walaqad akhadha ala fir'auna bisinina wa nafsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Ko Allah ya kama su da ainihin fari, suka sha fari na shekaru. Allah ya kama su da lalacewan amfanin gona na shekaru. Duk wannan ayoyi don su yi imani ba su yi imani ba. Sannan ga sandan Musa din aya ce, shine wa qad atina Musa sultana mubin wa atina Musa sultana mubinan kenan. Ga sandan sultan ne, hujja ce, ba su yi imani ba, mai zama macijiya. Ga hannun Annabi Musa mai zama toci, in ya fitar daga ƙasan hammatansa ya haska wuri, in ya mayar wutan ta ɗauke, aya ce. Amma duk wannan ba su yi imani ba. Sannan Allah ya ce wa arsalna alaihim dafadi wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Aka sake jarabtar su da tufan, ruwa ya zo mamaye haɗe gidajensu. Da ƙyar suka ainihin nemi Annabi Musa ya musu addu'a Allah ya jaye ruwan, don ba su yi imani ba. Allah ya jarabce su da kwaɗi, kwaɗi ko ina, suka rasa ya za su yi da masifan kwaɗin nan. Baka isa ka kwanta ba, baka isa ka zauna ba, baka isa ka tsaya ba, ko ina kwaɗi ne, ba ci. Duk abin da ka sa ka ɗauko zaka ci, ka ɗaga loma sai ka ga tuwon ya zama kwaɗo.
Duk abin da za ka yi, kwaɗi. Suka koma wa Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya roki Allah, Allah ya yi, ba su imani ba. Aka jarabce su da ƙummal ƙwarƙwata, ko ina ƙwarƙwata, da namiji da na mace, ba magana wai mace kan mace da sauransu, kowa ƙwarƙwata, har da shi sarkin, har da kowa ƙwarƙwata ko ina. Suka nemi Annabi Musa ya musu addu'a, ya musu addu'a, aka yaye da alƙawarin za su yi imani, ba su yi ba. Haka jini, ruwansu ko ina, da na kogi da na randa da na buta da na ina, ko ina ya zama jini. Duk abin da ka ɗauka in ruwa ruwa ne ko burkutu ne, in ka zo za a zuba haka sai a ga ya zama jini. In dai abu ya shafi ruwa ruwa, duk ya zama jini. Duk ba su yi imani ba. Allah ce ayatin mufassalatin, ayoyi ne a fili, ayoyi ne filla filla don su yi imani. Amma Allah ya gaya mana falamma waqa alaihim rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani isra'ila. Alƙawarin da suke wa Annabi Musa ke, duk sanda wata masifa ta zo za su je su kama kafan Annabi Musa, ya Musa roƙa mana Allah da alaƙa da ke tsakaninka da Allah da alƙawarin da ya maka na amsa maka, in ya yaye mana wannan za mu yi imani, za mu ba wa banu Isra'ila free, za mu daina bautar da su. Amma Allah ce falamma kashafna anhum rijza ila ajalihum balighu idahum yankusun. Da zaran an yaye musu zuwa dan wani lokaci sai su ware alƙawari, ba sa imani, ba sa cika alƙawari. Wannan shine ɗabi'arsu. Shi yasa Allah ta'ala ce wa atina Musa sultanan mubina, mun ba Annabi Musa hujja bayyananniya, hujjoji daban-daban filla filla, wanda ya kamata su yi imani ba su yi imani ba. Ya ɗan uwa, wannan ana gaya mana ne irin waɗannan abubuwa da waɗannan dalilai duk ana kawo mana don mu yi imani da Allah. A yau in ka ga mutum bai yi imani da Allah ba, to lalle bai da rabo ne ko? Duk wata aya da ya kamata mutum ya gani ya yi imani da Allah akwai ta. Allah ta'ala ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamuruna alaiha wa hum anha muridun. Ayoyi suna nan ga su birjik da ke nuna girman Allah da cancantan Allah da ibada, amma mutane suna zuwa suna kaucewa. Yau a kama shi a aje shi ne kamata a ce ya haƙuri ya daina surutu da Allah, ya yi shiru a kai shi da ya kamata ya zauna. Allah ya kyauta. Mun gane wannan jama'a. Don haka lalle mu ji tsoron Allah, lalle mu zama masu hankaltuwa, mu zama masu ɗaukan izina da na gaba. Allah ya gafarta mana, Allah ya shirye mu. Sai Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum tura.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Ubangiji ta'ala ce bugu da ƙari wa rafana fawqahum tura bi mithaqihim, mun ainihin wato daga dutse fad dutse a kansu bi mithaqihim, da alƙawarin da wato ainihin muka yi da su. Wa qulna, muka ce da su, wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, wato bayan sun fito daga ɗemuwa na shekara 40 sun gano yanzu inda za su je. Allah ta'ala ce musu to ga Baitul Maqdis su je su shiga. In sun zo shiga suke cewa wa qulu hiddatun, suke cewa ya Allah ka gafarta mana zunubanmu na saɓawa annabinka da muka yi har muka shiga wannan ɗemuwa da bala'i. Kuke neman gafaran Allah, ku gode wa Allah da ya fitar da ku daga wannan bala'i. Wannan shine umarni da Allah ya musu a lokacin da suka taho Baitul Maqdis. Sai suka saba wannan alkawari, sai suka kama shiga ta baya baya, suna cewa wata, suna canza wata kalmo, suna faɗin wasu kalmomi wanda ba su Allah ta'ala ce su faɗa ba. Da haka Allah ta'ala yake tuna musu wannan, wa qulna lahum udkhulul baba sujadan wa qulna lahum, mun ce kar su wato su shiga kofan suna sujada, sai suka shiga da ribas ribas, babu sujadan, babu faɗin hidda. Ba Yahuda duk inda Allah ya ce yayi sai ya kauce. Mun fahimci wannan jama'a? Kenan a yau jama'a, duk mutumin da yake saba umarnin Allah, duk mutumin da bai bin abun da Allah yake so, ɗaya yake da ɗabi'arsa, ɗaya take da me? Da Bayahude, koyi da Bayahude yake yi. In dai Allah zai ce ka yi dama sai ka ji kai hagu ne za ka yi, to mutum yana koyi da waye ne?
Da Yahudawa. Mun gane wannan jama'a? Mutum yana koyi da Bayahude ne. Kar mu kuskura mu koyi da Bayahudi. Kar ka kuskura ka zama Bayahude. Menene ma'anan Yahudanci? Kin bin umarnin Allah. Menene ma'anan Yahudanci? Allah ya ce ka ce a'a. Mun fahimta? Wannan ya zama Yahudu kenan. Ma'ana abinda ya mutum ya zama ya koyi da su, yana ɗabi'a irin tasu, to kenan ya zama su kenan. To mutum ya kiyaye. Allah yana gaya mana ya ɗaga dutse a saman su don su ji tsoron Allah, sun ki jin tsoron Allah. Kamar da ce wa izna taqana jabala fawqahum ka annahu zulla ko wa zannu annahu waqi'un bihim kuzu ma atinakum biquwa. Gargadin da aka musu fa kenan fa. Duk jan kunne da aka yi sun ki, sanda Allah ya sa mala'ika ya ɓaɓɓako wani katon dutse ya zo setin kansu, aka ce to maza ku yi wa Allah sallah, ku bi umarnin Allah. A lokacin ne da aka ce sujjada ne sai suka yi sujjada, amma an yi sun sujjada sun ki sujjadan, sai suke yin ta gefen goshi suna hararen dutsen a sama. Shi yasa har yanzu ba Yahude sunnan sa zaka ga in zai sujjada bai sujjada direct, yana sujjada yana me da gefen goshi yake sujjada. Kenan duk wanda kaga yana sujjada da gefen goshi ba irin sujjadan manzon Allah yake yi ba, yana irin tawa ta Yahudawa. Wannan an yi musu don tsorata su. Da suka bi wannan aka bar su, amma daga baya kuma suka koma ruwa, ma'ana suka koma sabon Allah kamar da suka saba. Allah ya sake cewa mun ce su shiga ƙofa suna sujjada sun ki, mun ce kar su yi su a ranar Asabar, wa qulna la ta'du fi sabti, mun hana su yin su a ran Asabar, amma nan ma sun saba. Ko mun fahimta? Wasu daga cikin Yahudawa Allah ta'ala ya hana su su a ran Asabar. Me dalili? Allah ya ce su riƙi Asabar ranar bauta, su bauta wa Allah a ranar, ba zuwa aiki, ba zuwa gona, ba zuwa kasuwa, ba kaza ba kaza, a sunnar shari'a su. Don haka hatta su aiki ne ba ra'ayi ba. Sai ya zamana akwai wani wanda ainihin wanda wani gari wanda yake su masunta ne na Yahudawa, jarabawan ko dokan ya shafe su. Allah ta'ala sai ya ainihin jarabce su ranar Asabar, ranar da kifin yake firi, ba koma ba kogiya, sai kifaye su yi ta fitowa suna damayensu a bakin ruwa, su yi ta fitowa suna tsalle-tsallen su, ga sunan har ta waje-waje, kifi ya fito kai ya haka ya ƙara komawa. Yahudawan suna gani ba hali su kama. Shaidan ya riya musu wata dabara, ya kamata suke yin ramuka, suke zuwa su naɗa ainihin wato su sa ragansu, su yi waye-waye ta in su yi mai suna abu damɗo ko wannan sokotanci ne, eh, damɗo o ganɗo, ehe. To su irin waɗannan wato ainihin tarko ɗin ta yadda kifayen ran Asabar ɗin sun fito su yi ta faɗawa ciki, ba za su kama ba sai washe gari Lahadi. To wannan wata dabara ce su a ganin su suka yi, a ganin su sun yaudari Allah ko, don ma'anan magana kenan. Don haka Allah ta'ala ya sake mai da su birrai, ya mai da wasu su birrai, kamar yadda Allah ta'ala ce wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadidan qalu ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wasu sun hana su, wasu sun yi shiru, aka rabu uku. To waɗanda suka hana ɗin Allah ya tsiratar da su kamar da Allah faɗa a gaba. Wanda kuma suka yi shiru ɗin Allah bai faɗi makomansu ba. Wanda kuma suka saɓi Allah ɗin Allah ya faɗi mai makomansu. Mun fahimta? Falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna 'anis su'i wa akazna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. Da suka ki ji, suka ki bari, Allah ce sai muka tsirata wanda suka hana. Su ko da suka aikata sabon, Allah ya ce ainihin muka kama su. A can gaba kaɗai ce wa kullu lahum kunu qiratan khasi'in, aka mai da su birrai, wato ainihin kaskantattu. To a taƙaice wannan ma duk yana daga cikin abubuwa da aka yi musu don su dawo su bi. Wannan ana faɗa ne ɗabi'ar su ne, kaka da kakanninsu haka suke yi, haka suke tafiya jilin ba da jili. Haka Yahudawa suke, kowane ƙarni sai ka same su masu taurin kai, kowa ka same su masu saɓon Allah, sai ka same su fitinannu. A yanzu a duk duniya in ka san menene ta'addanci, in ka san menene kulli, su wane ne masu kulla rikici da tashin hankali a duk duniya da ya kai ba Yahudi? Akwai duk wata masifa da kake gani da ke faruwa, Suna da hannu a ciki, kuma su ne asalin tushe ɗin. Mun fahimta? Ko an fito an gane a fili ko ba a fito an gane a fili ba, don su kullum sake-saken su ya za a yi masifa da fitina ta faru kar a zauna lafiya, shine wato ainihin aikin su a kullum. Allah ya sawwaka. Allah ta'ala ce wa akazna minhum mithaqan galiza. Allah ce mun riƙe alƙawari mai kauri daga gare su. Alƙawura daban-daban suna yi su ware, su yi su ware, su yi su ware. Ba su da alƙawari. Ba Yahude bai da alƙawari. Nan da ma ka tuna cewa ba Yahude yana da alƙawari, to lalle zaka yaudari kanka, don alƙawarinsa ƙarya ne, bai da alƙawari ko ɗaya. Wannan ina ganin ne ƙarshen shafi a gunka ko? To ya kamata za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, shine na 54 daidai. In Allah ya kai mu raye baɗi ko kafin baɗi, sai mu ainihin tashi kan wannan aya ɗin bi iznillahi ta'ala ta 55, ta 155. Akwai watakila jawabin da za mu saurara daga malamanmu da kuma kwamitin masallaci ɗin, ga liman nan, ga ladan nan, ga manyan malamanmu da yawa. Muna fatan Allah ta'ala ya sa albarka a ciki. Kafin su faɗi wani abu, zan gabatar da godiya ta musamman ga musamman wanda ya gina mana wannan masallaci, Alhaji Ibrahim 86. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Bugu da ƙari ga su waɗanda suke kula da masallacin, daga liman, ladan da na'ibi da dukkanin masu taimakawa, muna musu fatan alkhairi. Muna roƙon Allah kuma ya saka musu da aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi wa rayuwarsu albarka. Haka kuma wannan kwamiti namu na media ɗin nan da yadda kuke gani suke ta ƙoƙari, suke tasowa daga wuri nesa a guje in lokaci su taho don su taimaka wurin yaɗa abin da muke faɗa. Muna fatan duk abin da yake na daidai Allah ya haɗa mu tarayya da ladan a ciki ga duk wanda ya saurara. Dukkanin na kure kuma Allah ya yafe mana, Allah kuma ya albarkaci rayuwarsu, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya gina musu gidan aljanna. Wannan abun da suke jihadi ne sosai ya ɗan uwa. Yanzu a wannan abun akwai waɗanda mun san iya adadin wanda za su saurari ko kalma ɗaya ne ba, in ta daidai ne mutum ya saurara ya ji ta ya yi amfani da ita, suna da lada a kai. Kaga ba ƙaramin jihadi ba ne ba suke yi wurin yaɗa wato ainihin abun da ake faɗi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yi wa rayuwarsu albarka. Haka wanda suka tallafa wajen sa data wurin don a samu abun ya yaɗu, mun sai yadda abun ya zama yanzu. Allah ta'ala duk ya saka wa kowa da alkhairi, ya sa wa dukiyarsu albarka. Haka ku ƴan uwa gaba ɗaya da mu da ku gaba ɗaya da kuka ba da goyon baya wajen baro sana'o'inku, wajen baro ayyukanku da sungullanku don ku zo mu haɗu mu saurari maganan Allah. Muna roƙon Allah ta'ala kowanne mu Allah ya saka masa da alkhairi, kowanne mu Allah ya biya masa buƙatarsa ta alkhairi. Yadda muke ta haɗuwa a nan, muna roƙon Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus, Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ga aran mako uban gayya ne kuma yake cewa Allah ya saka masa alkhairi. In yayi latti a guje zaka ga ya shigo ko. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Mun gode sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko akwai tambaya? To bismillah, yi to kafin bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai tambaya da farko yake cewa, assalamu alaikum malam. Malam, barka da warhaka. So, malam ya basira, Allah ƙara basira. Menene sakamakon wanda ya haddace Alƙur'ani a ranar gobe kiyama?
Cap, kai ka isa ka gane iya sakamakonsa? Eh? To ba shi ba, babansa da mamansa, albarkacin haddan da ya manzon Allah ya ce sai an ɗora su kan wasu kujeru na mulki, a ɗora musu wani kambu na daraja na musamman, shi ma da cin Alƙur'ani. A dalilinsa zai ceci, za a ba shi daman ceton mutane nawa, malam?
70 gefen uwa, 70 gefen uba.
A danginsa. Mun fahimta albarkacin haddan Ƙur'ani da ya yi. To shi za ka misalta alkhairinsa?
Ba zai yi ba.
Eh? Bari yiwu ba. Don haka ma'abocin Alƙur'ani idan tashin kiyama, manzon Allah ya ce za a ce karanta, gurgudun haddasa, gurgudun yadda Allah zai ta ɗaga darajarsa a aljannansa. Duk abin da ya karanta Gurgudun iya darajarsa yana can ƙololuwa ne kenan. In mutum ya haddace hadda gangan, ya ake kiransu?
Gangaram.
Gangarau, gangaran ko? Wato akwai ta kenan gaba ɗaya. To kaga wannan yana can kenan sama ƙololuwa, don zai yi ta karatu ne har sai ya je ƙarshe. Kuma duk karanta wanda ya yi, duk ayan da ya karanta, za a ɗaga mai daraja ne. Mun fahimta, level ɗinsa ɗaguwa zai yi ta yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka lalle Qur'ani jama'a alkhairi ne gaba ɗayansa. Qur'ani ba ma mahaddacinsa ba, mai yawan karanta shi ma Qur'ani bai bari ka tafi wuta ba. Zai zo gaban Allah, zai sha gaban ka, ya tsaya ya tare mala'ikun da za su ingiza ka ko da ka je da sabo. Ya ce ya Allah, wannan bawa naka na hana shi bacci da daddare, kullum yana karanta ni, Allah ina neman ka bani cetonsa. Akwai wanda Qur'ani zai nemi cetonsa Allah ya hana? Duk in har Allah ya ba da daman Qur'ani ya sha gaban mala'iku ya ce zai nemi cetonka, to ka haye. Haka azumin nan da muke yi, shi yasa annabi ya ce da azumi da Qur'ani za su zo, wannan na gaba wannan na baya, mala'iku suna ƙoƙarin su fisge ka su kai wuta, azumi da Qur'ani su tare su hana. Sai an je gaban Allah su ce ya Allah, wannan ya faɗi dalilinsa na neman cetonka, kana karanta shi da daddare. Wannan ya ce ya Allah, na hana shi ci da sha da sha'awansa da rana, yana yi na azumi kenan. Allah ya ce sai annabi ya ce sai a ba su cetonka. Da haka alqur'ani alkhairinsa yana da yawa, wato banda ma na duniya, wato na lahiran bai misaltuwa. Allah ya samu cikin ma'abota alqur'ani. Na'am. Ko wani?
Bari a gama tambaya.
Bari mu gama baba.
Sai tambaya ta biyu take cewa assalamu alaikum malam. Mutum ne ya zo sallar isha'i, sai ya tarar da an idar da sallar isha'i har an fara tarawih. So sai ya jona ya bi tarawih da ni shi da niyyar sallar isha'i na shi. Sai ya kasance liman ne maimakon ya yi sallah raka'a biyu ya sallame, sai yana kawo huɗu a jere sai ya sallame. So shin wannan ya zai yi da abun nan sallar nashi?
Ta zo mai da sauƙi mana. Ta zo maka da sauƙi tunda dama ya halatta ka bi su din, haka ma ya fi soyuwa. Abinda malamai suka ci, idan ka zo baka yi sallan isha'i ba, an idar da isha'i har an fara tarawih, malamai suka ce to ba wai za ka kafa sallan ka daban ba ne, ka bi liman da niyyanka na isha'i, su kuma suna mai suna tarawih. Idan ya raka'a biyu ya sallame, kai sai ka zauna, ba za ka sallame ba, sai ka bari sai sun miƙe. In suka kabarta sun shiga na biyu kenan ko, kai sai ka miƙe sai ka ci gaba da bin su, ka ci gaba da bin liman. Mun fahimta, kai ba za ka sallame ba. Idan ya ƙarisa raka'a biyun, su sun yi raka'a huɗu, biyu sun sallame, biyu sun sallame a tarawih su, kai kayi nawa? Kayi isha'inka. Mun gane wannan? Kuma ta yi, sai ka zauna ka sallame, daga nan sai ka tashi ka jona ka bi su. Idan kuma mai yin gurgudu ne, tunda ya halatta, Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi qiyamul layli, salla arba'an fala tas'al an tulihinna wa husnihin, yayi raka'a huɗu a jere ba zama ba sallama, kar ka tambayi tsawon waɗannan raka'o'in hudun, kar ka tambayi kyansu. Sannan bayan ya sallame ya ƙara tashi ya sallaci huɗu. Nana Aisha ta ce kar ka tambayi tsawon su, kar ka tambayi kyansu. Daga baya tashi yayi uku, 11 kenan ko? To wannan sai ya nuna halaccin yin hurhudu hurhudu. Mun fahimta? To sai ka zo ka bi liman mai yin hurhudu hurhudu, kai isha'i ne naka, shikenan ai hudunsa kai kayi niyan bin sa isha'i, abun nan isha'i ne naka kake bi, shi yana tarawihin sa, in ya sallame huɗu kai ka gama isha'in ka, magana ta kare, sai ku jona. Illa iyaka in an gama kana iya biyan hudun, kana iya kuma barin hudun, iya abun da ka samu ya wadatar, sai dai wanda ya samu full cikakke kaga ladan ku ba ɗaya ba. Wannan shine, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam. Don Allah mai yake fassara aya farko na suratul Maryam da yake cewa ka aya ayin sa, don na ji na ga wani pastor ya yi posting cewa wai ayan tana magana ne akan Almasihu, wato Annabi Isa.
Kaf ha ya ain sad suna daga cikin huruful muqatta'a. Huruful muqatta'a mun faɗi bayanin su a farkon surori da yawa ko? A musamman a Bakara da kuma Ali Imran duka ya fara da irin waɗannan harufa. Huruful muqatta'a su ne kuramin baki ne ko me ake faɗi da Hausa?
Haka ne.
Mafhum? Irin alif lam mim, alif lam mim ra, irin alif lam mim ra, ko alif lam mim sad, ko ha mim, ko menene sad, ko qaf, waɗannan duk hurufin muqatta'a ne.
Ka duba duk ayan da ta fara da wannan, na farko yana nuna mu'jizan Qur'ani. Duk suran da ta fara da wannan, bayanin da zai biyo baya maganar mu'jizan Alqur'ani ne, duk surorin ɗaya kenan. Sannan ko malamai suka ce harufa ne da suke nuna ijazi ga shi Qur'ani, gagara gasa ne. Mun fahimta menene ma'anan gagara gasa? Ku Larabawa ne, wannan Qur'anin tun farkonsa har ƙarshensa Larabci ne. Kalmomin da aka gina Qur'anin da shi, harufan da aka gina kalmomin da ke cikin Qur'anin gaba ɗayansu da waɗannan harufa ne, su alifun, ba'un zuwa ya'un, kuma kun san su. To in kuna iyawa ku kawo irin Qur'ani ɗin. Sun iya? Ba su iya ba. Shi yasa Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Kaga Qur'ani ya zama gagara gasa kenan. To abunda irin waɗannan ayoyi suke nunawa, abunda magabata suke fassarawa da shi kenan. Kuma shi yasa wasu in sun zo su ce wallahu alamu bi muradihi bi zalik, sai a wuce, ba wata fassarar da ta wuce wannan, ni da na sani, wallahu alam. Na'am.
Sai tambaya ta gaba take cewa, malam, tambaya ta kamar haka. Wani dattijo ne yake da ‘ya'ya guda 15, kuma yana da dukiyar shanaye. Sai ya aurar daga cikin 15 ɗin, sai ya aurar da ‘ya'yan shi guda shida. Kowanne daga cikin wanda ya aurar in ya tashi aurar da su, sai ya ware wasu shanaye kamar 12 sai ya ba su. Sai Allah ya masa rasuwa. Yanzu aka zo rabon gado, za a haɗa da wancan wanda ya ba ma ‘ya'ya shida sha biyu nan ne, sai a haɗa gaba ɗaya a raba gadon, koko ya za a raba wannan gado?
Wanda ya riga ya ware ya ba su baya cikin gado, amma zalunci yayi. Mun fahimta? In dai bai ba wa sauran ƴaƴan ba. Mun gane maganan kuwa? Wanda ya riga ya ware ya ba su tun kan ya mutu, kuma abun ya jima, to bara a ce za a kwato a zo a mayar ba. Amma dai lalle yayi zalunci, don manzo Allah ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka yi kyauta, to lalle ka ba da, ka daidaita ga tsakanin ƴaƴanka gaba ɗaya. Baya halatta ka ware wasu da kyauta ka hana wasu. Mun fahimta? Yin hakan zalunci ne. Wani ya ba wa ɗansa kyauta, na manta sunan sahabin, matarsa ta ce to ainihin wannan kyautar tunda annabi na raye ni baran amince da ita ba. Ɗanta ne aka ba wa ɗaya daga cikin ƴaƴanta, amma ta ce sai in annabi ya tabbatar da wannan kyautar tukunna. Sahabi ya tashi ya je ya tambayi manzon Allah, kaji kaji, na ba wa yaro na kyauta, amma matata ta ce bata aminta ba sai ka ainihin tabbatar da kyautan. Sai ya ce kana da wani ɗan banda shi? Ya ce eh. Ya ce duk ka ba su sauran kamar yadda ka ba wannan? Ya ce a'a. Ya ce to ni baran yi shaida akan zalunci ba. Ma'ana wannan kyautan ta zalunci ne, ba ta yi ba kenan. Annabi bai yi ba. Annabi a nan ya ce ittaqullaha wa adilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, in za ku yi kyauta ku daidaita tsakanin ƴaƴan ku. Da haka ba daidai ba ne ba wa wani kyauta na gida ko mota ko shanu ko jari ka ware ka bashi a matsayin kyauta. A'a, sai dai a matsayin ka bashi bashi, ko kuma a matsayin in ƙarƙashin ka yake kasuwar dama, kana ware masa ladansa na hidimar da yake maka, duk da ɗanka ne. Yanzu ka ware masa nashi hidimar, kasonsa ne ka bashi ya tafi saboda ya ma hidima, wannan daban. Mun fahimta? Don yana ɗanka baraka ce yana ma hidima kullum, baraka lura da haƙƙi da hidiman da yake maka ba, ta inda in ya kai za ka ɗauki haƙƙinsa ka bashi, shi kuma ya kama kasuwansa ya kama gabansa, wannan daban. Amma haka kawai ka ɗebo kuɗi ka bawa wannan baka bawa wannan ba, wannan bai halatta ba a shari'ar musulunci. Mun fahimci wannan ko? To amma in mutum ya riga ya to ya zama azzalimi, ma'ana wancan a matsayin zalunci yake a gunsa, shi can zai je ya fuskanci hukuncinsa. Abun da ya bari kuma yanzu shine me? Shine gado. Wallahu alam. Na'am.
Shikenan. Malam Umar. To shi.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. يوم السلام عليكم. Muna farin ciki matuƙa da Allah ya nuna mana wannan rana, muka zo cikin wannan wata na Ramadan, ka zo aka gabatar da tafsiri na Alƙur'ani. Don haka muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ma shi malam da kuma alaramma da suka zo suka ba da gudunmuwa a tsawon wannan lokaci. Sannan abu na biyu, muna Ƙara godiya ga shi wanda ya gina wannan masallaci ya kuma inganta shi daga cikin dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wato Alhaji Ibrahim 86. Allah Ubangiji ya ƙara mana ire-iren su a cikin addinin musulunci. Ba ƙaramar gudunmuwa ya bayar ba, saboda mutum ya cire dukiya ta ya raya ɗakin Allah irin wannan, to sakamakon sai dai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa duk mutumin da ya gina wa Allah ɗaki, Allah zai gina mai aljanna. To muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gina mishi ɗaki a cikin aljanna. Sannan su yan midiya da kuke ganin sannan, gaskiya ya kamata a ce lokaci zuwa lokaci, ba wai sai na tafsirin kaɗai suke zagayawa ba, duk inda malam yake karatu da suke har lokacin juma'a da yake ni akan tura ni firi kudu ba a masallaci ina gani. To in mutum ya san su, in ya gan su, ya dinga ba su kuɗin data. Duk lokacin da suka je suka yi amfani da wannan kuɗin, kai da ka ba su, ko kuɗin mashin da za su hau su je duk inda za a yi waɗannan abubuwa, to insha Allah rabbi za a baka lada ta ainihin gudunmuwa da ka bayar. To amma muna wasa da irin waɗannan abubuwa. Bai kamata a ce a ƙyale su kawai da irin wannan abu, ko kuma waɗansu mutane ƙalilan. Don ko da ₦500 ka ɗauka ka ba wa, za su sai rabin data, tun da yanzu data ta kai ₦800. Haka ne? Ya kamata mutane su kula da su, ba wai sai yanzu kaɗai ba, ko yaushe aikin da suke kina don ba da gudunmawa a cikin addinin musulunci. Sannan ku sani cewa ku ba sauraro kuna ba da gudunmawa matuƙa bayan lada da Allah subhanahu wa ta'ala ta da muku mai ɗimbin yawa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk lokacin da al'umma suka zo cikin ɗakunansa, wato masallatai kenan, suna madara ta alƙur'ani, shine ana karanta shi, ana fassarawa, ana bayanai, to Allah zai turo mala'ika ya zo ya lulluɓe su da rahama. Don haka muna fata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya lulluɓe ku da mu baki ɗaya cikin wannan rahama tashi. Rahama Allah babba ita ce aljanna. Don haka muna roƙon Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba ku aljanna. Sannan sai 'yan kwamitin masallaci, gaskiya suna ƙoƙari matuƙa, kuma waɗansu suna ganin laifukansu. Don akwai ranar da na zo, wani yana tada mutane yana cewa ka tashi, kai tashi, kai ma tashi. Amma na ga wasu sun ɓata da musamman wani yana kwance ta can, kamar dai abin ya bai da shi faɗa. To yin wannan ɗin ba abin damuwa ba ne don Allah. An san lalle akwai gajiya, kuma akwai bacci, akwai yunwa, amma don Allah a jure. Yace idan mutum zai kwanta ya ta waje, ga tabarma can an ajiye. To ashe kaga ba a yi laifi ba. Lokacin da ya dan farka zai ji karatu, tun da akwai speaker har bakin hanya. Haka don Allah a yafe musu su masu yin wannan cewa a tashi a tashi din. Kada mutum ya riƙe su a zuciya har a shekara, duk lokacin da aka gansu ko a cikin masallaci in ka zo sallah, ai wani ne ya takura. A'a, ana so ka dinga zama mai yafiya. Kuma su da ba su yi haka ba, da ba za a saurari malam. Yanzu idan malam yana karatu ne ya samu duk mutane suna bacci, lokacin da zai ce ko kun gane ko kaza ko kaza, sai ga ba a damu da shi ba, shi ma jikinsa zai mutu. Amma kamar yadda kuke nan, kowa yana kallon idon sai yana kallon ku, to ya fi jin daɗi da ƙarfin gwiwa wajen gabatar da karatu. To ko da yara ne yan primary school, malam ne ya shiga, wannan yana wasa, wannan yana sunkuyi, wannan yana bacci, ba zai ji daɗi ba. Ba ne mutumin da yake da saƙon Allah. Wannan kujera da kuke gani, duk mutumin da kuka gani a kanta, kar ku ɗaukai a matsayin Malam Abdulhamid, ku ɗaukai a matsayin wakilin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama'u warasatul anbiya, su malamai su ne magada annabawa, da me saƙonnin da Allah ya turo su suke isarwa a wurin. To haka ya kamata mutane su ainihin mai da hankali ga irin waɗannan abubuwa. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa mu dace da daren Lailatul Qadar. Wataƙila ko ya wuce tun ranar 21 ko 23 ko kuma jiya da 5 ɗin. Saboda idan aka ce mara ɗin darin za ka kalla, yaushe za a ɗauki azumin 21 rana kaza, to yau darin, tun da gobe za a ɗauka yau darin. An gane? Da ake cewa an fi kirdadonsa, manyan malamai suna cewa 27 suka fi kirdadonsa. Yau ba muna da 5 ba, to yau daren yau shi ne daren da shida, to jibi ne. To haka muna jawo hankalin mutane jibin a ƙara dagiya fiye da sauran da aka yi a baya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin hikima irin tashi.
Daren gobe.
Yawwa, daren da za a shiga na gobe, kun gane? Hikimarsa shine ai Allah na iya sanar da shi wannan abu ko ya sanar da shi, amma sai ya bar mu a haka saboda mu raya goma yadda yake yi. In ka raya goma ga baki ɗaya ka yi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don idan goman ƙarshe ta zo aka ce yana jan gefen sai ya ɗaure. Yani wato matansa ma zai ƙaurace musu ya koma baya komai sai ibada. To kai ka kasance haka a goman ƙarshe, ka banda lada da za ka samu da biyan buƙatu, to sannan kuma ka yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk mutumin da ya aiki da wani hadisin sa, to sai Allah ya sanar da shi wani ilimin da ba mai nema ba. Za ka ganin mutanen da suke bibiya abubuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga cewa Allah subhanahu wataala yana ɗauka ta kowace hanya. Don haka muna fata Allah subhanahu wataala ya sa ayyukan da muka yi sun karɓi wurin Allah, kuma Allah ya sa muna da rabon ganin baɗi a yi wannan abun alkhairi da mu shine Ramadan. Saboda waɗansu bara a nan da su muke, akwai wanda ke hidima a masallacin da matuƙa, yau ina yake? Ɗaya? Bayan ya tafi.
An fara manta da shi.
Kun gani yanzu har mutane sun fara mantawa. Akwai wanda fi shi hidima a masallacin nan? Babu. Wallahi haka za mu tafi. Don haka kowa ya fata Allah ya sa aikin sai ya karɓu. Idan ayyukan mu suka karɓi mun huta. Ba wai mutuwar ba ne, me za a tarar. Don haka Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan mu, Allah Ubangiji ya sa mu dace. To akwai yan kwamiti da kuma ko liman mai yiwuwa akwai abin da za su ce.
Shi kenan, shi kenan.
Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Shi kenan, shi kenan.
Bismillah.
Wai ne? Eh, shi ne nake faɗa da zan yi a dai ka same shi ko ka turo mana shi. Malam Umaru, ko bayan da za ka yi ko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام alaikum. Kamar yadda aka saba kowace shekara mana yana gabatar mana tafsiri. Muna fatan Ubangiji ya saka mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa wannan abubuwa a cikin mizanin sa na alkhairi. Da kuma masu sauraro gaba ɗaya, muna neman abuwa wanda aka tirsasa masa ta hanyar tayarwa da wasu abubuwa dai, muna neman afuwa. Sannan muna isar da saƙon mai gidanmu gabaki ɗaya, yana cewa a gaya wa malam, kamar yadda malam ya karantar da wani hadisi kwanakin baya, na ga hadisi yana na cikin Riyadu Salihina, wanda yake magana cewa akwai wasu mutane a cikin Madina da za ku shiga tudu, ku hau tudu ko ku faɗa wani gangare, to da sai kun yi a ishrakin lada da su. Ko da kuka tafi yaƙi za ku hau tudu, ku shiga rami, ku shiga gangare, ku sha wahala, ƙaya ta soke ku, su kuma suna can gida suna samun lada tare da ku. To muna fatan shi ma ya samu wannan lada, domin ya ce zuciyarsa tana tare da wannan karatu da ake ko da yaushe. Da shi da manajojinsa duka suka ce ya da godiya wurin malam da mai ja masa baki, duka suna godiya da wannan alkhairi da ake yi, kuma suna fatan Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Kuma a nan kwamitin masallaci muna godiya ga malam, Allah saka masa da alkhairi, Allah sa aljanna ce mako masa, Allah ƙara wa ilimin sa albarka, Allah ɗaukaka mana ilimin ta gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna neman ina malam Shehu. Ba mana albarka.
Ba wani ba. Ci lokaci ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم يا المسلمين. Alhamdulillah, muna ci gaba da godiya ga Allah madaukakin sarki bisa ga nimomin da ya kai mana, yana cikin nimomin sa ya kawo mu wannan lokacin, kuma ya kaddara cikin wa'anda za su rayu a cikin wannan watan Ramadan, muka yi azumi har zuwa yau 25 ga watan Ramadan. Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Allah ya gafarta wa rayayyunmu da matattu. Kuma Kafin in yi addu'a, an umarce ni yi addu'a. To kafin mu yi addu'a gaba ɗayan mu, zan gode wa malam, Allah ya saka masa da alheri. Jama'a, ku sani fa wa'annan malaman da kuke gani suke karantar da mu addini, kar ku ɗauke su kamar sauran jama'a. Kamar yadda wannan malami ya faɗa, a matsayin wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ilimi kawai da karantarwa ba. In an ce malami, al-ulama warasatul anbiya, to ba shi kadai suka gada wajen manzannin Allah ba. Akwai wahalolin da manzannin Allah suka sha, su ma suna sha. Ba wai idan kana malami don haka kana karantar da ilimi ko kana a shi ka gada kawai ba. Dole ka yi haƙuri yadda manzon Allah ya yi. Kuma wahaloli, bala'o'i kala-kala za su ringa tinkaranka, da maƙwabtanka, da ƴan uwanka, da abokananka, matayenka, ƴaƴanka, musulmai da arna, kowa zai faɗa da kai. Kai ka yi haƙuri, su kuma idan suna son su haɗu da Allah lafiya, to kowa ya shiga taitayinsa. Na biyu, abun da zan faɗa, mutane su yi ƙoƙari akan tauhidi. Yanzu matsalan da mutane suke samu ba matsala wajen sallah ba, ba matsala wajen azumi ba, ba matsala wajen karatun alƙur'ani ba. Ina tauhidi? Ka ɗauko ƙur'ani haka ka yi ne kana karantawa, amma shirka ne a cikin zuciya ba. Ba ka tare da Allah. Wallahi ko ka karanta ƙur'ani sau 1000 a rana ɗaya, ka saukar sauka sau 1000, in baka da tauhidi baka da addini. Mutane suna wasa da tauhidi. Mu dole za mu yi magana, dole mu gaya wa mutane. Kana zaune a matsayinka na Ahlus sunna, ka bar gemunka, ka ɗangele wandonka, matarka mushrika, ‘ya'yanka mushrikai, suna yawo a gari, suna bautan wani ƙato. An gan shi ya wuce a keke napep, an gan shi a wani masallaci, an yi waye-waye. Ba wanda muke jin tsoro, wallahi za mu gaya wa kowa. Ba duniya muke nema ba. Kana tunani wai kai addini kake yi, ka je lahira kana bauta wa wani, wallahi. To don me aka halakar da Firauna? Wa'anda aka halakar tare da Fir'auna, da Fir'auna ya ce shi Allah ne, to wannan ma ya ce shi Allah ne, mabiyansa suka ce shi Allah ne, ko kuma ya fi Allah ma. Kace su ba za ka kira su kafurai ba, amma Fir'auna ka kira shi kafuri. Wani zalunci kake yi wa Fir'auna haka? Dole mutane su gyara tauhidinsu. Wallahi dole ka zama mai imani. Ba zai taba samuwa. Na shigo nan na samu Alaramma ya karanta ayoyi na magana tauhidi, Alaramma yana, mala yana fassarawa. Ba wai a ji shi bayan kunne ba, a ji shi cikin kunne. Ka koma cikin gidanka ka ga babu shirka ne? Ka koma wajen ka kai karan kanka ka ga baka shirka ne? To da kai ake magana, ba da wani ba. Da ni ake magana, da malam ake magana. Dole a yi tauhidi a kaɗaita Allah. Tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma was sifat. Dole a san su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, farkon zuwan mala'ika Jibril a wajensa ya ce masa ikra, kai karatu. Tauhidi ba abu ne wanda zaka zauna a gida ka zauna ka yi tunani, ka haɗa hannayenka kana tunani ba, ko kuma ka tashi a gidanku ka samu yadda iyayenka suka riƙe Allah, kai ma haka zaka ɗoro ba. Ka je ka yi karatu a gaban malamin sunna wanda ya san tauhidi, ya karantar da kai tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai da mala'ika Jibril ya karantar da shi tauhidi. Ikra bismi rabbikal ladzi khalaqa, har zuwa ayoyi guda 5. Ba a bar shi da tunaninsa ba. To dole mutane, tauhidi ba abun wasa ba ne, kuma ba a yin wa'azi da shawara. Manzon Allah ba shawara ya kawo ba, da shawara ba zai amfani da takobi ba, ba zai amfani da mashi ba. Ba shawara ba, ba tadi ake yi a wa'azi ba. Wa'azi ake yi wa mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana wa'azi, ku tambayi malam ya gaya muku, mil 3 ake ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hamarrar waina tawo, har fiskan manzon Allah yayi jawur, idanuwansa su yi jawur, yana isar da saƙon Allah. Don me? Domin a tabbatar da tauhidi a cikin zuciyar mutane. Duk wa'annan ibadun da muke yi wallahi bawo ne, kamar koyi ne, da bawo da ruwan da yake ciki, amma wa yake karewa shine wannan yelo yelon da yake tsakiya, shine muhu, shine tauhidi.
Ka yi sallah don tauhidi ya samu kariya, ka yi azumi don tauhidi ka ya samu kariya, ka yi karatun Qur'ani don tauhidi ka ya samu kariya. Ka je ranar tashin kiyama, Allah madaukakin sarki ya ce illa man atallaha bi qalbin salimi, sai mai shigan aljanna sai wanda ya zo gaban Allah ranar tashin kiyama bi da zuciya wanda ta kukusha daga shirka. Wanda ta kukuta daga shirka ita kadai za ta shiga aljanna. Amma in ka je da guntun shirkan ka, wallahi wuta mutum zai tafi. Allah ya kare mu. Don haka wajibi a kanmu mu koma ga tauhidi, mu tsaya ga tauhidi. Mutum ya yi ƙoƙari ya shirya shirka a zuciyarsa, ya nesance matansa da yaransa da mushrikai. Gara ka yi maƙwabtaka da arne Kirista yanzu, wallahi za ku yi maƙwabtaka shekara 10 ɗanka ba zai koyi waƙansu ba. Amma wa'annan shaidanu, wallahi sai ɗanka ya yi koyon waƙanka, ko ya yi tuntube ya Shehu Husaini, ko ya yi tuntube ya sai Shehu. Duk ɗaya ne. Annabi Isa alayhi salam, Annabi Isa yana halitta bi iznillahi. Aikin Allah, aikin waye halitta?
Allah.
Aikin Allah. Annabi Musa yana, Annabi Isa yana rayar da matattu bi iznillahi. Annabi Isa yana warkar da marasa lafiya bi iznillahi, amma duka bai zama Allah ba. Wanda ya tuntube ya ce Jesus ana kiran ki kafuri, ta yaya wanda baya yin aikin nan ya yi tuntube aka kira shi, so aka kira sunansa, ba za a kira wanda ya kira din kafuri ba? Kar a raina wa mutane wayo. Allah ya gafarta mana, Allah ya shiryar da mu, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wa'annan malamai Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu ilimi, Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga jarraba wanda zai zo ya samu imanin su, domin ana samun jarraba yana samun malamai. Kaga malami ya fara da kyau da kyau da kyau, a ƙarshe ya zo ya birkice, ya fara daga kaji malami ya fara ba da falaloli, to addini ya gane.
Ya ɓaci.
Nan za ka gane ya bata. Daga kaji ya fara falaloli, ba magana falala ake yi ba, ana magana mutane su zama musulmai. Yanzu shi ake buƙata, ba magana falala ba. Mu zama musulmai, ba magana falala ba. Balle in ka karanta kaza za ka samu lada kaza, in ka yi kaza za ka samu. Yaushe baka zama musulmi ba? Allah ya gafarta mana. Don haka wa'annan malamai mu Allah ya kare su, Allah ya taimake su, Allah ya kara musu basira, Allah ya kare su daga kowane sharrin ɗan adam ko aljani. Mu kuma Allah ya taimake mu, Allah ka inganta mana imanin mu, Allah ka ba mu ƙarshe mai kyau, Allah ka arzuta mu da jannatul firdaus. Rayayyun mu da matattun mu wa'anda suka gabace mu musulmai muminai, Allah ka gafarta musu. Mu da muka rage, Allah ka kare mu, Allah ka ɗaura mu bisa daidai, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk wanda ya nufe mu da alkhairi, Allah ka nufe shi da alkhairi, Allah ka bashi alkhairi. Duk wanda ya nufe mu da sharri, mu ba ma cewa Allah ya shiryar da shi, Allah ka yi maganinsa.
Amin.
Allah ka gaggauta yi maganinsa. Allah ka nuna mana abun da za mu yi dariya a kansa, mu ma mu rama. Haka Allah yake faɗa a Qur'ani ma, Allah yake ya ce yadda kafurai suka yi wa musulmai dariya a duniya, haka musulmai ma za su yi musu dariya a lahira. To mu daga duniya Allah ya nuna mana. Yawwa, ba wancan irin wancan irin wa'ancan addu'a irin wa'ancan ba, mu ba ma ciki. Allah ya gafarta mana, Allah ya zauna da mu lafiya. Yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وقنا شر الردى ونجنا من الطعن والطاعون والبلاء برزقك يا لطيف يا خبير انك على كل شيء قدير. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي غيرك. اللهم ارزقنا جنة الفردوس، اللهم ارزقنا جنة الفردوس، اللهم ارزقنا جنة الفردوس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.